A yammacin yau Lahadi 11 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1445 hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta zo daidai da 19 ga watan Mayu shekara ta 2024 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. An tsinci kai cikin wani yanayi maras daɗi sakamakon wasu rahotanni da suka fito daga ƙasar Iran cewa shugaban ƙasar Ibrahim Raisi ya haɗu da mummunan hatsarin jirgi mai saukar ungulu a saman wani teku da ke Azar. Daidai da abin da kafafen yaɗa labaran ƙasar suka bayyana, a cikin jirgin akwai Ibrahim Raisi, shugaban ƙasa, da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amiru Abdullahi da kuma wasu daga cikin jami'ai, musamman waɗanda suka shafi addini. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Iran ya ce masu aikin ceto na ci gaba da ƙoƙarin isa wurin. Kamar da muka ci karo da wani bidiyo, an ga wasu daga cikin jami'ai masu aikin ceto na wato Red Crescent suna ta ƙoƙari su wato ceto waɗannan, su gano inda wannan jirgi yake. Tawagar jirage masu saukar ungulu ne suka keta ta saman wannan teku, sai dai bisa ƙaddarawa Ubangiji Subhanahu wataala jirgin da shi Ibrahim Raisi shugaban ƙasa yake a ciki shi ne haɗu da wannan mummunan hatsari, amma sauran jiragen, kamar yadda kafafen yaɗa labaran su suka bayyana, sun isa gida lafiya. Amma jirgin Ibrahim Raisi da ministan harkokin waje shi ne ya nutse a cikin ruwa. A zuwa yanzu dai ba a san a wani hali yake ciki ba. Daidai da abin da masana suke faɗi, wannan jirgi ya yi nutso sosai a cikin ruwa, ya tafi guri mai nisa. A halin da ake ciki yanzu dai ba a san takamaiman halin da Ibrahim Raisi yake ciki ba. An ce wayoyinsa da wayoyi na sauran waɗanda ke cikin jirgin kwata-kwata ba sa shiga, ba a iya yin waya tare da su. Wanda hakan ke nuna cewa suna cikin wani yanayi. Wasu jami'ai na ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa Ibrahim Raisi yana cikin mawuyacin hali. A wani hali yake ciki? Shin Ibrahim Raisi ya mutu ne ko yana da rai? Har zuwa yanzu babu wani tabbas game da takamaiman halin da Ibrahim Raisi yake ciki. Tawagar masu ceto na Red Crescent kimanin mutum a wato tawaga 40 aka tura, ba mutum ba, a tawaga 40, yanzu haka suna cikin halin bincike a cikin wannan ruwa domin gano inda wannan jirgi yake da halin da shi kansa shugaban ƙasa yake. Ibrahim Raisi ya haɗu da wannan hatsari ne akan hanyarsa ta zuwa birnin wato Tabriz da ke arewaci maso yammacin ƙasar na Ibrahim Raisi ya tafi birnin Tabriz ne akan hanyarsa ta dawa daga kan iyakar Azerbaijan, inda ya je ya buɗe wasu madatsan ruwa waɗanda aka ke kiransu da Qiz Qalasi da kuma wato Kada Fare.
Sheikh
Menene abin da ya haddasa wa wannan jirgi na wato shugaban ƙasar Iran hatsari? Har zuwa yanzu, kamar yadda muka faɗa, babu takamaiman abin da ya haddasa wannan hatsari, amma dai masana yanayi sun ce gurɓacewar yanayi shine abin da ake zargin ya haddasa wannan hatsari ɗin. Domin kuwa su kansu tawagogi na ceto da aka tura ba abin da yake ba su wahala wajen binciko wannan jirgi har zuwa yanzu, kamar yadda suka bayyana irin gurɓacewar. Allah sarki, wannan shine halin da shugaban Jamhuriyar Musulunci ta juyin juya hali wato Ibrahim Raisi ya tsinci kansa. Kuma Ahmad Razabegi, wanda shine ɗan majalisar dokokin ƙasar wanda yake wakiltar birnin Tabriz, ya bayyana cewa har yanzu ba a san ainihin halin da kai shi kansa jirgin da su kansu inda suke ba, a san inda jirgin Ibrahim Raisi yake ba, ba a san halin da suke ciki ba, amma kuma sauran jiragen sun isa gida lafiya. A cewar su, akwai wasu jami'ai da ke cikin jirgin ma su tuni sun riga sun ɓace. Ana ci gaba da yi wa Raisi addu'o'i na samun lafiya a guraren ibada a faɗi da sassa na ƙasar Iran. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru, kuma wannan shine halin da ake ciki. Mecece matsayar ƙasar Amurka? Mecece matsayar ƙasar Iran? Amurka ta ce tana ci gaba da yin bincike akan wannan batu, kuma alamu sun nuna cewa Ibrahim Raisi yana cikin mawuyacin hali, sai dai babu takamaiman cewa yana raye ko yana mace a daidai lokacin da nake yin wannan wato magana, ko kuma a daidai lokacin da suka yi wancan bayani. Haka zalika matsayar Iran. Iran ta ce akwai ƙaryayyaki da suke shigowa game da wannan hatsarin jirgi. Har yanzu babu wata tsayayyen magana a hukumance game da halin da Ibrahim Raisi yake ciki. Amma dai akwai wasu maganganu waɗanda hukumomi na ƙasar sun gargaɗi mutane da yaɗa jita-jita game da wannan al'amari. To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Duka wannan ya biyo bayan sa'insa da ta taɓarza da Iran ke yi da ƙasar Isra'ila, wanda hakan zai iya haifar da zargi mai ƙarfi kan Isra'ila. Shin babu wani zagon ƙasa na cikin gida? Domin ko lokacin da aka kai wa Iran hari, wasu ne daga cikin 'yan cikin ƙasar ta suka kai farmaki. Shi sa Iran ta ce ba daga Isra'ila aka harbo waɗannan jirage marasa matuƙa a cikin ƙasar ta ba. Ina nufin harin da Isra'ila ta kai na martani akan Iran, wato sun yi ne a cikin gida, wasu ne daga cikin 'yan cikin gida waɗanda ake zargi ƙungiyoyi ne na tawaye su ne suka harba waɗancan jirage. Ba a ganin cewa akwai yiwuwar wannan shi ma wani haɗin baki ne tsakanin Isra'ila da ƙungiyoyin tawaye ko wani abu ne? Duka wannan abu ne da mace ce mai ciki, ba a san menene abin da ka iya biyo. To masu kallo, Allah muku rahama. Muhimmin abu na biyu da zamu tattauna akai shine yunƙurin juyin mulki da aka yi a Jamhuriyar Congo a yau Lahadi ɗin nan da safe, inda sojojin Jamhuriyar ta Congo DRC suka bayyana cewa sun ci nasarar daƙile wani yunƙurin juyin mulki da aka aiwatar a ƙasar. An zargi wasu daga cikin mayaƙan Congo da wasu 'yan ƙasashen waje da hannu a cikin wannan abun, kamar yadda kakaki na sojojin ƙasar, wato Sylvain Ekenge, ya bayyana a cikin wata magana da a gidan talabijin, inda bayyana cewa wasu korarrun jami'an tsaro na ƙasar ne suka haɗa baki da wasu 'yan ƙasar waje suka aiwatar da wannan yunƙuri na juyin mulki. Kuma a halin da ake cikin yanzu a cewarsa ana tsare da waɗanda ake zargi.
Wanda 'yan uwa musulmi, waɗannan ƙasashe guda uku, ƙasar Faransa a kan gaba, sannan ƙasar Amurka tana biye da baya, ga ƙasar Ingila. Babu wasu Turawa miyagu da Allah Subhanahu wata'ala ya halitta a ban ƙasa sama da waɗannan ƙasashe guda uku, wanda har yanzu makircinsu bai gushe ba, yana gudana a ƙasashen musulmai da musulmi, wanda ba sa so su ga zaman lafiya a cikin al'umma ta musulmai. To abin da za mu tattauna a kansa, 'yan uwa, farko musamman ne ake nufi da mulkin mallaka, wanda sau da yawa zaka ji an ce mulkin mallaka, Turawa sun shigo ƙasashe na Afirka da wasu ƙasashe na Larabawa da niyyar rayar da wannan ƙasar, ma'ana su kawo musu ilmomi, su kawo musu fasaha, su kawo musu kimiyya, su kawo musu tattalin arziki, wanda shine abin da yake yawaita a cikin bakunan su Turawan da suka yi wannan aiki da kuma yawun wasu ƙyanƙyasarsu daga cikin kuma waɗanda suka tardo a cikin wannan ƙasar. Wanda ‘yan uwa musulmi, lafazi na al-istimar, kamar yadda malamai suke ta'arifinsa, kamar wani juyin juya hali ne na ƙasashe masu ƙarhi suke shigowa ƙasashe wanda suka zamanto suna da ƙarancin ƙarhi ta ɓangaren abin da shafi ilmomi ko tattalin arziki ko kuma wayewa a cikin rayuwa. Saboda su waɗannan ƙasashen idan sun zo sai su kawo wani abu na ɓangaren abin da shafi ilimi, kamar da muka yi bayani, wani abu da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi yadda za a haɓaka arziki a cikin ƙasa, da kuma ɓangaren abin da ya shafi wayewa da sauran abin da ya shafi thaqafa, shine ɓangaren abin da shafi al'ada. To wannan shine asalin mulkin mallaka. Za su shigo ƙasa da niyyar cewa ƙasar tana rayuwa ne a cikin jahiliya, amma bari a fitar da ita daga wannan kakanikayen ta komo tana rayuwa cikin ni'ima da kwanciyar hankali da walwala. Wannan shine suke cewa mulkin mallaka ko kuma al-istimar, wanda 'yan uwa a zahiri haka ake faɗa, amma kuma a aikace da kuma yanda yake a hakika ba haka ba ne ake nufi da mulkin mallaka. Mulkin mallaka shine ko kuma rayar da ƙasa shine ƙasa ce wanda take da ƙarhi za ta shigo wata ƙasa wanda ta zamanto wannan ƙasar tana da rauni ɓangaren abin da ya shahi tattalin arziki, tana da rauni ɓangaren abin da ya shahi sojoji, tana da rauni ɓangaren abin da ya shahi abubuwa na kai komo na rayuwa. To wannan ƙasar idan ta shigo, babban abin da take fama a kansa na farko shine yaya za a yi ta gano arziki da Allah Subhanahu wata'ala ya shimfiɗa a wannan ƙasar, ma'ana a ƙarƙashin wannan ƙasar. Wannan shine farkon hadafin masu mulkin mallaka a aikace, a hakika, wanda duk ƙasar da suka shigo suka ga cewa tana da wannan alfano, to yanda suke ɗaukanta a gurin zama na dindindin ya sha bamban da ƙasar da suka tarro suka babu alamun wannan arziki. To amma akwai wani abu ɓoyayye tare da abin da ya shahi shi wannan al-istimar in da ɓangaren abin da ya shahi at-tansir da ɗan ɓangaren abin da ya shahi at-tabshir. To duka waɗannan abubuwa guda ɗaya ne, wanda ƴan uwa za mu zo mu yi bayani akan wannan ɓangare. Me ake nufi da at-tabshir, wanda suke ce masa a turanci evangelization? Evangelization suke ce masa, shine at-tabshir. Wannan wasu mutane ne ƙwararru da suka samu horo na ilimi na Kiristanci, ake turo su zuwa ƙasashe na musulmai da abin da ya kama da wannan, saboda a fitar wa mutane tunani Da fahimta ta addinin da suke a kai akan a maida su ainihin ɓangaren Kirista. Wannan shi ne ake kira da at-tabshir, wanda zaka ya bishara, bishara ta Yesu Almasihu. To wannan at-tabshir din asalinsa kawar da mutane ta hanyar hikima da wa'azi da dubara daga haƙiƙan nan addinin Allah zuwa ga addinin Kiristanci. Wannan shi ne ake cewa at-tabshir. Wanda kuma shi kuma at-tansir, ita kuma wani aiki ne da ake turo da wasu bayan Allah, su kuma yaya za a yi ta kowane hali da dubara su juyar da musulmai zuwa ga addinin Christianity. Wannan duka in ka ɗauka kusan ma'anar ɗaya ce, amma kowanne da zaman kansu suke ainihin tafiya. To ‘yan uwa, babban abin da za mu lura a kansa shine shi ɓangaren mulkin mallaka shinhuda yake yi wa waɗannan ɓangarori ko sassanni guda biyu na ambata. Duk inda kaga Turawa sun shigo da makamai sun sa wannan hukuma ta wannan ƙasa ta rissuna musu a matsayin cewa su ne mamallakanta, to a baya ku jira waɗannan kuma za su biyo baya su ma su yi aikinsu. Wanda ‘yan uwa musulmi, abinda zai tabbatar mu da haka, yayin da Turawan mulkin mallaka suka zo ƙasar Najeriya, mun ga abin da suka aikata wa kudanci na ƙasar Najeriya, wanda za mu iya cewa a galabiya mutanen da suke rayuwa a kudancin Najeriya mafiya yawansu Kiristoci ne. Suwa suka kawo musu wannan Kiristancin? Su ne Turawan Ingila na mulkin mallaka, domin da su Turawan na mulkin mallaka tare suke da kuma malamai ƙwararru ɓangaren abin da ya shahi kiristantar da al'umma a cikin al'umma. Wannan ya bayu kaga kudancin Najeriya mafiya yawansu Kiristoci ne. Haka idan ka ɗauki Sudan ta Kudu, ka diba kaga, in kaga Sudani za ka yi tsammanin cewa Balarabe ne yadda ya iya Larabci. Me yasa? Saboda kai tsaye Musulunci sun karɓe shi ta hanyar wasu daga cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina da suka shigo ɓangaren Sudan. Amma ka ɗauka a ɓangare guda kuma Sudan ta Kudu, kai ka ce ba su da alaƙa da Sudan ainihin ta ɓangaren arewa ko abin da ya kama da wannan. Su Kiristoci ne tsantsan su, har ma sun nemi an ba su 'yancinsu, wanda shugabansu Kirista ne, kuma suna tafiya da Kiristanci. Wanda Turawan mulkin mallaka ba abin da suke ƙoƙari su sa a cikin ƙasashen da suka shigo, ko su mai da ƙasar ta koma Kirista, kuma bayan sun kasance suna ainihin kwasar waɗannan albarkatu na wannan ƙasa. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa addinin Musulunci shi kaɗai ne ɗaya ɗayan addinin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi. Duk wanda ya je wa Allah ba da addinin Musulunci ba, to ya taɓe. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa inna dina inda Allahil Islam. Haƙiƙannin addini yardadde a wajen Allah wanda zai ceci mai shi, kama tun daga lokacin mutuwa zuwa rayuwa cikin kabari, zuwa tsayuwa gaban Allah, tuƙaƙewa cikin aljanna, Allah baya kallon kowane addini sai addinin Musulunci. Shi yasa Allah ya bayyana cewa hatta da su Kiristocin ba su yi saɓani ba akan Musulunci sai bayan hujja da dalili gamsasshe ya zo musu cewa Allah ɗaya ne, kuma Annabi Isa bawa ne na Allah. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Da dai Kirista ba su taɓa yin saɓani ba, su ne ainihin wanda aka ba su littafi. A nan gurin lafazi na alkitab, babban malami Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin sai ce alkitab anan bi ma'ana al'injil, ma'ana ma'abuta Injila ba su yi saɓani ba a kan haƙiƙannin annabta da kuma saƙo fari na littafin Injila mai ya ƙunsa, sai bayan da dalili ya bayyana cewa Annabi Isa bawa ne na Allah, ba ɗa ba ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan sun yi haka ne saboda ƙetare iyaka da zalunci wanda ya tabbata da gare su.
Sai Allah ce wa man yakfur bi ayati Allah fa inna Allah sari'ul hisab. Duk wanda ya kafirce, ya butulce wa ayoyin Allah bayan ya ilmance su, to dai a sani cewa Allah mai gaugawar hisabi ne. Hisabin da ake jira ba a nesa yake ba, kai ka ce gobe ne. To wannan 'yan uwa, ayan nan tana nuna mu cewa fa kai musulmi, addinin da ke hannunka addini ne wanda Allah ya yarda shi, kuma addini ne wanda shi ne asalin addini wanda Allah subhanahu wataala ya aiko tun daga farkon manzo a ban ƙasa tuƙaƙewa zuwa ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Turawa ba su gushe ba dan baƙin ciki da makirci da hasada, bayan sun san cewa musulunci gaskiya ne, amma suke ƙoƙarin ya za su raba musulmai da musulunci. Irin yadda Yahudu suke fatan Allah ya bayyana annabi na ƙarshe, su haɗu da wannan annabi su yaƙi wasu daga cikin Larabawan da ba su da addini, amma bayan manzon Allah ya bayyana a gare su da dukkan sifofin da Allah ya ambata a littafiyarsu a Taura, amma suka kafirce, suka butulce, suka yi girman kai, suka ƙi. To haka kuma Turawa Kiristoci suke mu'amalantar musulmai, yaya za su raba mutane daga addinin musulunci ka koma Kirista. Wanda ƴan uwa musulmi za mu zo mu yi bayani akai, wanda kan iya yiwuwa wannan zaman namu ba zai iya tuƙaƙe mu zuwa inda muke so. Wanda mun sani cewa Nasara wannan suna nan suna mana ta'annuci, ko mu iya cewa ɓanna, wanda ɓannar ba ƙarama bace ba. Yau zaka ga Bagobiri da tsagon shi, uwarsa da uban shi musulmai ne, amma ya komo shi ne ma fasto yake kira zuwa ga addinin Kiristanci. Yau zaka ga Bahaushe wanda Bahaushiya ta duka ta haifa, wanda gaba da baya kakannansa musulmai ne, amma yau shi ke shigowa gidan rediyo ya ringa bin gurare-gurare yana mai da mutane Kirista. Makircin su wane ne? Makircin Turawa ne. Bafulata ne wanda kowa ya san yadda Bin Fodio, Uthman bin Fodio, ya yi gwagwarmaya wajen ba wai ya yaƙi Hulani ‘yan uwansa ba, a'a, sai da ya shiga har Hausawan da sauran yarurrukan da suke ƙasashen Nijar da Najeriya wajen yaya za a yi a komo ana bautar Allah shi kaɗai. Ya yi iya jihadinsa, kuma aka samu nasarori akan jihadin, amma kuma aka samu Turawa Kiristoci suka biyo bayan wannan da'awa ta Bin Fodio, suke mayar da Fulani ƙabilar Bin Fodio akan aƙida ta kafirci, ta Kiristanci, ta kangarewa Allah, aƙida da zaka ɗauki Allah subhanahu wata'ala a matsayin cewa yana da ɗa ko kuma yana da mata. Wannan ‘yan uwa za mu iya cewa ƙalubale ne gare mu gabaki ɗayanmu. Duk wani musulmi da ke rayuwa a wannan yanki, wallahi abin tambaya ne gaban Allah, zai je gaban Allah ya yi bayani. Musulunci kowa akwai iya gudunmuwar da Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙe masa da zai iya ba musulunci ita. Kada ka ce a mu a gehe muke kawai muna kallo. A'a, ai Bin Fodiyo ba annabi ba ne, ba manzo ba ne na Allah, kuma a Qur'ani ko a sunnan manzo Allah, Allah bai ambaci Bin Fodiyo ba, Usman ba, amma yaga cewa jihadin nan wani abu ne da Allah ya ɗora wa musulmi. Jihadin nan abu ne wanda ya ɗora wa duk wani wanda yake so ya tar da Allah a cikin aminci. Ya zare kan sakalinsa bai gushe ba, yana ɗaukakar da wannan kalma ta la ilaha illallah har addini ya kai inda bai kai ba. To da haka ‘yan uwa musulmi, wannan shine abin da ya faru a matakin farko. Sannan abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Sura Ali Imran aya ta 85, Allah ke cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi ghayra al-islam dinan, ma'ana koma bayan addinin musulunci. Anan a Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce yabtaghi anan ainihin ya tulubu ne, duk wanda ya nemi. Nan kuma al-islam bi ma'ana shari'atu Muhammad. Yace duk wanda ya nufaci wata shari'a ba shari'a annabi Muhammad ba, duk wanda ya nufaci wani addini ba addinin annabi Muhammad ba, to Allah ya ce falan yuqbala min, da dai Allah ba zai taba karɓan masa ba. Ba tsaya a nan ba, Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma zai tashi gobe kiyama a cikin asararru taɓaɓɓu ɗan wutan da in sun shiga wuta ba za su fito ba. To wannan addinin da ya samu wannan tazkiya, wannan tsarkaka daga mahalicin sammai da ƙasai, a ce ga wasu bayan Allah ba su da wani maƙiyin addini sai shi, kuma a ƙasar da musuluncin ya samu gadon baya a yi shiru a ƙyale suna mana ɓanna, wallahi ba zai yi ba. Idan an yi haka mun ci amanar wannan addini, mun ci amanar wannan musulunci, kai mun ci amanar wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.